الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci a kuma wannan lokaci mai tarin alheri da albarka na bayan sallar magariba, a kuma wannan zama namu na ƙarshe a wannan lokaci da wannan maudu'i namu da za mu tattauna mai suna sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na tara, fa'idoji na yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Hadisai kam sun zo masu tarin yawa, ba sai na maimaita muku ba, da suke magana akan falalar wa manzon Allah salati. Amma daga ciki, yi wa annabi salati yana sa mutum ya samu akawun ɗinsa ya cika da wuri. Saboda idan aka duba cikin ayyukan alherinka, Allah da kansa ya yi maka salati, ai za ka yi scaling ka tsallake yayi. To akwai iktisabul hasanat, sannan kuma mudha'afatul amal, ana ninka maka aikinka na lada. Akwai mahwu sayyi'ati, shafe munanan ayyuka. Yi wa annabi salati ƙwaya ɗaya daidai yake da yanta bayewa guda 10. Yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati dalili ne na mutum ya samu ceton annabi. Wai ni gabaki ɗaya ma me muke nema ne wai? Ba annabi ya cece mu ba? To kai masa salati. Kenan duk wanda yake wa annabi salati, insha Allahu ta'ala yana cikin wanda annabi zai ceta. Don ko wallahi kana da buƙatar yi wa annabi, wato kana buƙatar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Gashi sallar mu ita kanta an kimtsa mana dole sai mun yi wa annabi salati a ciki. Wanda ya fi kowa kusa da annabi a ranar tashin kiyama mai yi wa annabi salati. Yi wa annabi salati dalili ne da yake sa ko da baka haɗu da annabin bai ya so ka ya ƙaunace ka. A kiyama Allah zai nuna masa kai ce wannan masoyinka ne yana maka salati. Waɗanda suke wa annabi salati matsayinsu daban a kiyama a wajen Allah. Dawwama akan zikiri, dawwama akan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun ba ya faɗa ya ce ku maimaita mu, ku yi mun salati, ku yi mun salati, ku yi mun salati, za a bujiro mun da ainihin wato salatin da kuke mun. Abu na ƙarshe na 10, bidi'o'i da mutane kuma suka kirkira bayan wannan bayanai da aka yi a cikin littattafai na musulunci na ilimi.
Mutane kuma duk da haka sai da suka tsallake waɗannan bayanai suka je suka nemo nasu dan ƙauracewa sunna annabi da kuma jahilci da kuma yin guluwi. Wani zai zo ya nuna ai yafi ka san annabin. Zai ga mutum ba sallar kirki, ba ibada ta kirki, ba karatun Qur'ani na kirki, sai dai ka gan shi sai nuna shi yafi kowa san annabi. Wayan an haɗu ce ake ya soyayyar ma'aiki, ya soyayyar annabi. Yaudara an gaya maka 419 a cikin son annabin ba. Za fa a kira sallah a unguwarsu wallahi ba zai zo sallar jam'i ba, amma za a gan shi ya rataye sharbi a wuya ko a hannu, ana riƙe da shi ana kwalliya da sharbi, wasu masoya Allah ne. Amma salatin annabin na jabu yake yi, forgery din yake, ba original yake yi ba. Aka je aka ta kirkiro salatai wanda ba a san da su ba. Ahdathu fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam alfazan, suka kawo lafuzan da ba a san da su ba a shari'a, suka ɗora mabiyan suka ce dole sai sun yi, suka nuna ma salatin da suka kawo din ya fi na annabin da ya faɗa da bakinsa. Wasu kuma suka yi ta riko da haka. Ina uzuri ga wasu mabiya saboda me? Saboda tsabar san annabin ne suke tun an ce akwai falala. To kai malam an zo an ce maka wannan guda ɗaya fi Qur'ani sau 4000, malam ba ka samu seti ba ya ɗauka za ka yi. Allah kuwa kai mai uzuri. Yanzu mutum a ƙauye yake bai je gurin ilimi ba, bai samu enlightenment ba, ba a wayar masa da kai ba, bai gane al'amuran ba, duk yadda aka afka shi haka za a afka shi je ta fama. Suka yi ta kawo wasu maganganu, subhanallah, da hadisai na ƙarya da aka ƙirƙirar wa annabi. Sai su kawo wani salatin sai su ce na annabi ne, ba annabin ne bai ba, kuma sai su jona mai hadisi. Yanzu akwai hadisin da aka ce wai man salla, annabi ya ce wai man salla alayya mi'ata salatin sallaitu alaihi alfaisala, duk wanda ya mun salati 100 zan masa 2000, kuma wa tuqda lahu alfu haja, za a biya masa bukatunsa 1000. Mafi saukin buƙatar da za a biya maka, mafi sauƙi simple buƙata shine a kuɓutar da kai a yan taka daga wuta. Da Allah ka ji tuka da warwara. Ba gane bayanin ba. Wai za su kirkira addu'a sai su ce annabi ya ce wannan salatin in kai mun 100 to zan maka 2000, sannan kuma za a biya maka buƙatar ka 1000. A cikin bukatun da kake da su a wajen Allah guda 1000 za a biya ma. Mafi sauƙin addu'a buƙatar da za a biya maka shine a ce an yanta ka daga wuta. To wace ce addu'a da wace ce buƙatar da girma? To kaga daga jin wannan maganar ba annabi ne ya faɗa ba. Shi yasa malamai suka ce daga cikin alamar da ake gane hadisi ba na annabi ba ne akwai contradiction, za a samu cin karo a ciki. Mai hankali yana jin wannan zai ce ya haka ya haka ya kuma. Kamar yanzu Allah ya sauke, Allah ya rufa mana asiri. Irin wannan akwai hadisin cewa wai duk wanda ya mun salati ranar juma'a sau 80 to za a goge masa zunuban shekara 80. Man salla alayhi yawmal juma'ati 80 marra ghafartu lahu dhunuba 80 aman. Duk wanda ya mun salati 80 to za a je yafe masa zunubin shekara 80. To kuma sai su ba da addu'o'in da ko salatin da su suka kawo. To shine kaga irin wannan addu'o'in zaka ga mutum ya zo ya zauna ce ta ai yau na yi salati miliyan 5 ma na yi. A baka da hankali dai. Ba lalle ba zai kai miliyan 5 ba, baka cikin natsuwa. Irin waɗannan falaloli. Da wani hadisin wai duk wanda ya mun salati a rana ɗaya guda 1000, bari ku ji shi da larabcinsa. Man salla alayya fi yawmin 1000 marra, wanda ya mun salati a rana ɗaya salati 1000, lam yamut hatta yara maqadahu min aljannati, ba zai mutu ba kawai dole sai ya ga gidansa aljanna, ba zai mutu ba sai Allah ya nuna masa gidansa aljanna, kawai dan aljanna ne. Sai kuma fa ka gani fa kafin ka mutu. Haba da Allah malam, haba da Allah. Duka waɗannan hadisan ga sunan haka ake ta kawo su a majalisai, a wuraren tarihi, a wuraren maganganu da wai da sauransu. To duka wannan Ba annabi ne ya faɗe su ba, kuma bai ba da umarni a yi ba, kuma duk hadisin da ka ji falalarsa ta yi yawa, to wallahi ba daga bakin annabi ba ne ba. Wannan yasa sai ga mutum ya zauna yana ta bautuwa, ko la ilaha illallah ne sai a ce ka je kai miliyan 15 ka dawo. Ya je neman buƙata sai a ce ka yi miliyan 15. Wannan kaɗan na gaya muku, wallahi akwai wanda za a ce je miliyan 300. Haka zai kama carbinsa. Yanzu fa carbi har da mai dubu a buhu guda ake yawo da shi, ake sai da shi. Wallahi tallahi da ke gaya maka. La ilaha illallah, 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 yana p p p p p p yana ja. Da ya ja 1000 ya ajiye yana rubutawa, da ya ja 1000, bawan Allah ka kuskure hanya. So ya ku yan uwana musulmi, akwai salatai da aka yi ta ruwaitowa waɗanda ba su zo daga annabi ba sallallahu alaihi wa sallama. Babu lokaci da za mu ambace su, amma dai shawara da muke bayarwa shine ku takaitu da abin da annabi ya kawo muku. Yawwa, shine aka ce an ɗora addinin ku da biyayya gare shi. So maganar da shi ya gaya muku to ita ce magana ta gaskiya. Wanda wani kuma zai ƙirƙiro ya kawo maka, to ka girmama shi, Allah ya ƙara masa girma ka ce ya baka dalili da Allah. Waɗannan abubuwan da ake hanawa shine suke cewa wai ai su Ahlus sunna komai haram ne. Wani malami wata rana ke gaya mun a aikin hajji mun haɗu, sai kaya ma malam wannan da awata ku ai ba a ci abinci a ciki ba. Na ce ya aka ya karama kalla? Ya ce a ina ku ba ku komai haram, duk wani falalan nan duk rugurgujewa kuke ta yi, mu ta ina za mu kama su? Ai dole ka gaya musu ka ce su zo a yi kaza kaza, in sun yi ka je ka ce su je su yi kaza, a nan za a samu kaza. Ya ce mu haka aka koya mana, amma in muka zo muka komai haram komai haram, ai ba za ka ci abinci ba. Na ce to haka muka lada mu wa'azin na ce abinci ne. Wallahi malam gaba da gaba, kuma wannan din shine fa sarkin malamai ko shugaban malamai a garin su a inda yake wallahi. Malam haka suke kifar da mutane ba magana, kuma su yi ta haɗa mutane gaba da malaman sunna. Kar ku je wajen su, iya gudun ku iya ladan ku. Malamin sunna bai isa ya zo ya zauna ya naɗa rigar sai ya ce mutane su yi abu kaza ba dalili ba, zai yi ba, bai zai yi ba. Dole sai an faɗi dalili. Iyakacin aikin malami ya karanto, ya ji tsoron Allah, ya fassara mutane daidai, kuma ya gaya musu a ina ya kawo. Shi za ga bini bini in mun yi magana sai mu ce wane ya ruwaito, ba wai dan ba ku yarda da mu ba ne ba, a'a, saboda fita daga shakku. Mu ma ba namu ba ne karantowa mu aka yi mu gaya muku kurin ku je ku bauta Allah ala yaqin. Amma yanzu in ta baka labari sai na gama wajen awa nawa in ce wai shehi na ne mafarki, wai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana yayi sallah ya tashi ya haɗu da manzon Allah da fararen kaya a gindin wata kuka a unguwarsu kaza kaza kaza, yan renin hankali, wai wata yarinya, wai wata yarinya, wai ana ce mata wai sayyida, wai ana ɗaukan ta, duk an ɗauki hotonta ana sawa, ana ta neman falala. Malam manyan mutane suna zuwa suna fakin da mota suna neman falala. Sayyida ya aka yi, Allah ne ya bani. Sayyidan nan fa ko aure ba ta yi ba. Allah ne ya bani, ina kwance ya Rasulullahi ya zo min a layin unguwar mu muka haɗu da shi. Wallahi dan da na gan shi layin unguwar nan gaba ɗaya haske yayi. Ya zo ya ce min wane yana neman ki, kar ki aure shi, ki rabu da shi. Shi yasa na rabu da shi, har yanzu kuma bata samu miji ba. Wallahi a rediyo zaka ji a waya ana ta abin nan mutane malam sai ka ji manyan amma sai da to yaya magana falala kaza, sai ta yanko ta uban ƙarya sai ta loda musu. Yaya da hankali na zan ina mu'amala ta mahaukata, majina ce a kwakwalwarka. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku yi haƙuri, yau ranar ƙarshe ce, za mu yi muku overtime. Ku yi haƙuri. Afuwan da Allah. Assalamu alaikum.
Yawwa, akwai tambaya, akwai takardu guda biyu. Malam, wannan na wani saboda sun shafi kai tsaye. A ɗaya za mu zo a yi maganar su a ƙarshe. Ɗaya cewa da Allah ka masa bayani alaƙar ka da Malam Ja'far, Allah ya masa rahama. Ɗaya kuma ya ce dan Allah malam ka ɗan faɗa masa taƙaitaccen tarihin rayuwarka. To haka shi sa na ce kai suka shafa kai tsaye, wannan za mu aje su a ƙarshe, malam zai magana kai insha Allah ta'ala. Tambayar ta ke babu ne. Na'am.
In malam ya ba mu izini za mu fara karanta waɗanda tun shekaran jiya insha Allah.
Bismillah, tafadhal.
Wannan Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Malam, ina so in je umara kuma ina neman shawararka. Malam, wani irin ibada zan yi idan na je?
Na farko dai duk wanda ya je umra ya san ibada ce, ka gane meye umra. Umra abu ne guda huɗu: ɗaukan niyya, ihrami, wanda in ka je Madina daga can za ka ɗauka, ɗaura wannan ihrami. Sannan abu na biyu, ɗawafi a ɗakin Allah da ihram a jikinka. Abu na uku, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Abu na huɗu, aski. Sa'ayin guda bakwai ne, ɗawafin ma guda bakwai ne. Abu na huɗu na ƙarshe shine aski. Wannan kurin shine umra. Abubuwa ne guda huɗu kurin, sai dai kowace jaka tana ɗauke da bayanai, wanda kuma yanzu malamai in sun zo za su muku bayani daga baya, ya ake dawafi, ya ake ɗaura ihrami, ya ake sa'ayi. Wannan kuma sai in zaka je sai ka samu malami sai ma, amma dai dan in taƙaice ma ga yadda umra take, dan kada ta baka tsoro kar ka tafi. Wani yanzu sai da ya je wata ran, sai da ya je umra, wai akram kallah, wallahi gani a gindin Ka'aba za mu fara umra ne, wallahi da Allah dan yi mun short summary akan umra da Allah ya ake yin ta. To ware nan hankali ba. Kafin fa ya bar gari fa, muna gari ɗaya fa da shi fa, bai da lokacin da zai zo waje na. Wai yanzu yanzu gashi nan Allah ya taimake shi ya same ni a waya, wai yanzu yanzu gani zan shiga Ka'aba, da Allah short summary ya ake yin umran nan. Ka duba dan Allah, Allah ya sauke. So abin da zaka yi wai ta yi dawafi. Dawafi malamai na fiqh suna faɗa cewa babban abin da bako ya kamata ya mai da hankali idan ya je aikin umra, ya yawaita yin dawafi, ya yawaita karatun alkur'ani. Sannan ina baka shawara da wasiya, ka yi ƙoƙari duk sallolin da za ka yi ka rinka yin su a wannan manyan masallatan, dan baka da su a garinku. Kuma in ka dawo ba lallai ne ba ka koma ba, ko kuma bayan lokaci ka koma. Duk sallah ɗaya a masallacin Makka daidai take da lada 100,000, ta fi 100,000. Idan kai a Madina 1,000, in a Baitul Maqdis can ka je Falastinu can kana da lada 500. So ya mutum zai bar masallacin garinsu ya je ya zauna a hotel ɗinsa yana sallah, bai zai je harami ya yi sallah da shi ba? Shine iya wasiyar da zan maka. Kuma kar ka manta da yi wa iyayenka addu'a, dan akwai albarka cikin yi wa iyaye addu'a. Na'am.
Sai tambaya ta biyu ce malam, da Allah a janyo hankalin iyaye ko hankulan iyaye mata da suke barin yaransu suna ɗinki wanda bai dace a musulunci ba. Na gode.
Mun yi bayani kusan cikin lakcar mu da muka yi da safe wa iyaye mata, daga cikin musibar da take damu shine tabarruci. Mutum ya zo ya kashe kuɗinsa ka sai atamfa mai tsada, ka bar ka ta je a yayyanka katamfan nan a wulaƙanta ta, kaca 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 kaca. Yarka ta fito gaban ka balagaggiya ba ta jin kunya tana fidda tsiraici. Har na musu bayani na ce ina da rahoto da aka samu a ƙasan nan, yaro ya nemi yassa, yaro ya nemi ƙanwarsa, zai yi zina da ita saboda mai tana yin kwalliya tana ado a gabansa, ya balaga ita ma ta balaga. So fushin Allah yakan iya jawo mutum ya fada cikin rikici. Kuma annabi ya faɗa cewa akwai mata 'yan wuta, ya ce ban gansu ba. Wani sa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha. Akwai matan da za su zo a ƙarshen zamani sun saka kaya kasiyat ariyat, ga kaya a jikinsu amma tsirara suke. Yanzu ba shi ba ne? Ga kayan a jikinsu amma tsirara ne. A yau cikin 'yan matanmu yara 'yan mata ko matar aure ma da ba ta da tarbiyya, billahi azimu sukan sa kaya kana ganin pantin da ke jikinsu. 'Yar musulmi kana ganin breziyar da suka saka, kana ganin komai nasu, ta ɗame jikinta, ta fitar da kaza. Wai abin da waɗanda ba musulmi suke ba shi suke sha'awa. Kuma duk tsiyar mace namiji ɗaya za ta aura. To fushin Allah ake jawo maka a gidanka. Shi yasa wallahi galibin su aljanu suke kama su. Galiban in ka ga yarinya tana fidda tsiraici to aljani yana zuwa yana saduwa da ita. Mun san da wannan wallahi. Allah ya mana afuwa. So haramun ne saka mummunan sutura. Mun yi musu wa'azi iyalin ku da suka zo da yaya a sa hijabi, a koya musu saka hijabi. Tsiraicin nan jama'a, tsiraicin nan fitina ne, tsiraicin nan bala'i ne, tsiraicin nan fushin Allah ne. Idan mala'iku suka gani isti'aza suke malam.
Yaya mutum ɗan musulmi zai bar 'ya'yansa suna yawo cikin tsaraici ba za su rufe jiki ba? Wace riba za ka ci? Ga mutum da 'ya'yansa suna tafiya suna biyansa, wallahi malam abun ba zai gano ba, amma 'ya'yansa ne kuma gashi ubansu. Mutuwa ake jiya maka tsoron Allah ya tsaye da kai tambaye ka, ba za ka iya bashi amsa ba wallahi. Na'am.
Wani ya ce assalamu alaikum malami, ma'aikacin gwamnati ne, shin zan iya fitar da zakka?
Kamar yaya? Wannan kai ya zo ya ja mana wani rikici na daban. Yawwa, dukan mu na aidin ma'aikata gwamnati, in ka ce za mu ba da zakka ai ka ta mana hankali yanzu. Akwai sabanin malamai, akwai rubutu da aka yi na zamani musamman masu Islamic finance, shin mai aikin albashin da yake ɗaukan miliyan 1 ko miliyan 2 duk wata, shin akwai zakka a kansa ko babu? To ita zakka tana da ka'ida da shari'a ta yi bayani. Dole dukiyar ta zama mallakar ka ce taka, sannan kuma sai ta shekara. Duk dukiyar da za a cire mata zakka sai ta shekara, ko a banki ko a gida ko a ƙarƙashin gadonka ko a rami ko a shago. So shi kuɗin albashi ai bai shekara ba. Dole an yahula alaihi haulan kamila, kuma an yablugha nisab. So ni dai a fatawar da nake bayarwa, mai aikin gwamnati ɗan albashi a bisa wannan sharadi da malamai suka faɗa, babu albashi, babu zakka a kan shi. Sai dai in ya tara kuɗin albashin a banki suka shekara, to wannan akwai zakka a kansa. Nawa ce zakka? Ba wani wahala, dukiyar gaba ɗaya za ka haɗa ta sai ka yi divide by 40, kuɗin ka ɗauki kashi ɗaya sai ka bayar. Kamar misalin miliyan 40, zakkarka miliyan 1, kaga ba wahala. Wani ya ce haka kuke cewa ba wahala don ba ku da kuɗin. Wani ya tara ya tara ya tara ya ce nuna duk cire su zan yi. Ya ce wallahi bai zai yiwu ba. Ina sai a sa yara sai su ajiye. Duk wanda ya zo neman fi sabilillahi sai a dan bashi. In kanwan uwarsa ba ta da lafiya za a kai ta asibiti sai ya ɗiba a cike bayar. Idan masallacin unguwarsu ana neman taimako sai ya ce a ɗauko 50,000 a basu a cikin kuɗin zakkan nan. Shi fa kaga iya tsawon shekarar nan shi bai taɓa kuɗinsa ba. Kuɗin zakkar da aka ce raba wa talakawa hakkin su, shi ya ɗauka ya ɓoye ya riƙe. Wani kuma motar haya ya siya. Ai bai zai yi ka ba mutane kuɗi haka ba su san darajar kuɗi ba, bai zai yiwu ba. In ji shi fa da faɗa. Sai ya sai motoci ya zuba. Idan ana zuwa daga garin su zuwa Abuja naira 3,000 ne, sai ce direba ka rinka karɓan 2,750, sauran 250 kuɗin zakka ce. Wani inji ya siya na tonar rijiya da kuɗin zakkar mutane. Mai kwan ya raba mutane sai ce kai bari ya sai motoci a business da kuɗin zakkar. Idan ya zo ana tona rijiya a 200,000, kai sai tuna maka a 180,000 da kaza, sauran wai anan ake fanshe kuɗin zakkar. Haka mutane suke ta yi wa Allah wayo, wai a tunanin suna yi wa Allah wayo. Allah sauƙi. Na'am.
Wanda yake cewa assalamu alaikum malam, tambaya na shine mutane idan ka je neman aure sai su ce ba za su baka ba sai kana ɗaya daga cikin ƙabilunsu. Malam, hakan ya dace a musulunci?
Sai kana ɗaya daga cikin me?
Ƙabilunsu.
To shi aure akar makallahu ra'ayi ne. Duk wanda ya zo neman yarka sai wanda kaga dama za ka bawa. Ku fahimci karatun nan da kyau. Kar ka ce saboda kai Ustaz ne kaga yar mutane ka je ba a baka ba kai ta zagin sa, ko ma kai ka shirya huɗu ba juma'a kansa. Haka ake yi. Duk imaninka, duk addu'arka, duk ibadarka, duk me, sai in ya yadda ya gamsu da kai. Yanzu wani zai za ga kana da imani, kana da kaza, kana da kaza din, amma akwai wata illa da baya so a family ɗinku, ba lalle kuma ya gaya maka ba. To yanzu misali sai mutum ya ce shi ba fulatani ne, ku yi haƙuri fa. Eh, ku yi haƙuri. Sai mutum ya ce shi ba fulatani ne, ya tarbiyyantar da yarsa, sai suka je suka haɗu da, ku yi haƙuri, ƙabilar da zan faɗa ba wai don a kaskance ba ne, ba ma kaskantar da ƙabila. Sai batangale musulmi sai ya zo neman ta, musulmi ne, sai ce a shi Ba zai ba da yarsa ga wannan kabilar ba. Me yasa? Kawai ban yi ra'ayi ba, bai haram ba, saboda ba nassin da ya ce dole dole wannan da ya zo sai ka bashi. Amma mutum yana da ra'ayi, yana da choice, kana da zaɓi. Ina fatan kana fahimta. Kamar yanzu taimako ne, sai a ce wai dole dole sai ka ba wa ne. No, in ka hana wani baka bashi ba dan baka yi ga dama ba, shi ma ya cancanta a bashi taimako, sai ka kai bara ka bashi ba, sai ka je ka ba wa wani, ba wanda zai ce taimakon da kai ba daidai ba ne. Amma dai a bisa kyautatawa da zamantakewa ba laifi ba ne dan Bafulatani ya auri Batiri, Bafulatani ko Bafulatana ta auri Bayarbe, ko Bayarbe ya auri Bahaushiya, ko Ibo ya auri kaza, in an ga dama an yadda, idan suna da addini. Yanzu bari gaya muku wani abu guda da za ku gane. Ɗan Saudiya, Balaraban Saudiya, ba kuna ganin masu kuɗin ku suna zuwa suna auro mata a Misira, suna auro mata a ina a ina ba? Ka taɓa ganin wanda aka ce ga 'yan Saudiya ya je auro? Ba sa bayarwa. Yanzu duba tsoron Allah da irin na su shude su dai su shire musu, ga sallah, ga karatun Alkur'ani, ga kuka, da tsautsayi zai sa ka ga yarsa ka ce kana so, kai baki ne, ba lalle ne baka ba. Saboda me? Suna da tsarin su. Kuma kai ma din, kai ma kabilan ne, kai ba Fulatani. Yanzu haka inda wani zai zo wata kabila, ban son faɗi sunan kabilan dan kar a ce mu abu nan, sai a ce tab kaga wani kaza fa ta aura, kai ma baka yadda ka bayar. So dan mutum ya ce yarsa kabila kaza yake so ya aura, ta aura, ba laifi yayi ba. Kuma I'm very sorry to say, wasu kabilun fa sai a hankali, wallahi sai a hankali. Ko mu musuluncin mutum, in ka ɗauki yarka ka bashi, sai an ɗebo maka yayi mai yayi ma an kawo maka. In ka je ka ga wani abun da suke, wallahi baka iya bambancewa wasu kabilun tsakaninsu da kafirai. Gashi dai musulunci ne, amma in ka je ka ga tarbiyyar su ba ta yi maka ba. Ya za ka je ka zuba jikokinka a wani wurin da bai maka ba? Kowa kuma a Najeriya fa kabila ne. Yanzu bai Yarbe yana ganin kai Bafulatani kabila ne, kai ma kana ganin sa kabila ne. Ibo yana ganin kai kabila ne, kai ma kana ganin sa kabila ne. Amma an hana faɗa da gaba da kiyayya. Ina gaya muku, halal ne fa a yi auren, ba fa haram ba ne, halal ne. Amma in a ra'ayin mutum ya ce shi baya so, to fa ba za a ce ya saba Allah a je a kafarta shi ba. Allahu alam.
Sai wanda yake ce, assalamu alaikum malam, menene gaskiyar magana game da cin abincin Kirsimeti? Idan abincin da aka dafa ne kamar shinkafa ko tuwo, za a iya ci? Idan kuma suka sayo nama kamar na sa ko kaji, za a iya ci?
Akwai maganganun malamai da saɓani dangane da cin abincin Kirsimeti. Na farko dai, kai tsaye abinda suka yanka ko suka kashe, waɗannan dai na wannan zamanin suka kashe ko suka yanka su a wajensu, to bai halatta mutum musulmi ya ci ba, sam sam bai halatta ba. Da kuma wasu kyaututtuka da suke bayarwa don murnar wannan ranar, bai halatta karɓa ba. In kuka karɓa, to ka sarrafar da shi ta wani guri daban, kada ka yi amfani da shi, saboda goyon bayan wannan abun nasu ne, kamar ka yarda da shi, tunda sabon Allah ne Kirsimeti. Hatta a wajen su kansu Kiristoci na gaskiya din, Kirsimeti bid'a ne. Kamar yadda kaga mu a cikin musulmi akwai wanda maulidi bid'a ne, to a cikin Kiristoci ma akwai wanda suke faɗa da Kirsimeti. Yanzu haka Kirsimetin da za a je akwai da yawa wanda ba sa yi, ba su yadda ba. To goyon baya ne cin abincinsu kai tsaye, musamman irin wannan wanda suka yanka. Amma malamai suna cewa babi na zumunci, watakila zamantakewa, don kyakkyawan mu'amala tsakaninka, makocinka ne, in ya baka shinkafa da wake ko shinkafa da abin nan ko naman da a kasuwar ku ya siya, ya halatta ka ci, kamar da Ibnu Taymiyya yake faɗa, Allah ya masa rahama, da malamai suke ba da fatawa. Amma in dai yanka ne, to bara ka ci ba. In kuma ka kyamaci abin ka ce bara ka ci ba, to shi yafi. Nan yanzu muna magana ne akan babin halacci. Amma in ka ce bara ka ci ba, to shi yafi. Kuma kuskure ne happy Christmas, happy, so you are happy kenan, you are happy, ka yadda kenan. Sabon Allah ne fa Kirsimetin nan. Amma ka zo kana aika musu text kana cewa happy Christmas saboda abokin aikinka ne. Ka san dai dabarar da za ka yi. In ka ce happy Christmas kawai, ka san dai kalmar da za ka jefa masa.
Kamar ta'aziyya ne ai. In an yi mutuwa ka san an hana mu mu ce Allah ji kansu. Saboda Allah ya hana annabi kansa ma ya roƙar wa iyayensa ko babansa addu'a saboda min ashabin nari ne. To ka haɗu da shi, kuna tare kuna aiki, an je binnewa, an je ta'aziyya, ya za a yi? Kuna lafiya lafiya ƙalau. Ya haƙuri? Ka to Allah dai ƙara haƙuri da dangana. Allah ba da haƙuri. Ka sannu fa, ka sannu sannu sannu. Wani ya je inda ya je ɗin ba sa jin Hausa, sai dabara sai ce to za mu yi addu'a da yaranmu. Ya ce wa wannan abokansa ku ce amin duk abin da na faɗa. Ya ce Allah ya tsine masa albarka. Suna awo Allah ƙara nauyin ƙasa, suna amin, su ma suna ɗaga suna amin. Wani kuma zuwa ya yi, wannan kissa ce ingantacciya tabbatacciya, wani babban mutum ne a ƙasar nan, wani sarki ya je ta'aziyya da wani mutum, ya ce to yanzu ya za a yi, za a yi kuma sun ce a yi addu'a. Sai wani ya karɓa cikin mabiyansa, sai ce duk abin da na faɗa ku ce abin nan. Sai ce ɗan maliyo maliyo, sai ku ce maliyo, ɗan maliyo nawa maliyo, ɗan maliyo kaza maliyo. Sai ce charman dudu kafa 10, charman dudu, charman dudu, charman dudu, charman dudu. Ya ta kawo wasu kalmomi, ya ce ku buga masa mu tashi mu tafi kauce. Wala kaga kawai su kuma tunda ba san me wani dan maliyo ba, suka yi ta cewa amin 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 kawai aka tashi aka tafi. Mu je mala Allah mana afuwa.
Mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum malam, ina yawaita mafarki, ina mafarkin maciji kuma ina mafarkin bakin kare da sauransu, kuma in zan yi bacci ina karanta qul huwallahu da falaki da nasi.
Na'am. Eh,
To malam, wani shawara za a bayar?
gaskiya Allah ya baka lafiya, Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Zan yi bayanin a gaba ɗaya don ku ji, duk wanda ya ji wannan sai san ya zai kamata ya magani. Alamu ne na aljanu suna kawo masa ziyara, kuma aljanu suna neman su taɓa shi. Jama'a, duk wanda yake mafarkin macizai, mafarkin karnuka, mafarkin dabbobi, mafarkin ya shiga daji, mafarkin makabarta, ko ya gan shi a kwata, ko ya ga ya tashi sama, kaga mutum kawai kaga kana yi yiwu kana tafiya, wallahi malam kamar tsuntsu, ko ka ganka a cikin ruwa tsundum, kullum kai kana ta linkaya, ko ruwa yana dukan ka, ko mafarkin kaza, wannan duk alama ne na ciwon aljani. Alama ne na cewa aljanu suna so su shiga jikinka ko sun shiga jikinka. Ko ka ji mutum yana kwance a bacci yana tattauna kamar cingam, yana bacci fa. Ko ka ga mutum yana bacci ya tashi, yana bacci fa ya tashi ya miƙe ya je wuri ya dawo bai san ya tashi ba. Ko mutum yana bacci ya ga wani abu mai nauyi ya danne shi, ya yi ya yi numfashi, ya yi ya yi ihu ya gagara, aljanu ne. Akwai na sihiri kuma, duk wanda yake yawan mafarkin wuta, gobara, ta shi kuma alamar sihiri ko a jikinsa ko za a masa. Duk wanda yake kuka haka kawai mutum sai yana hawa yana kuka, to alamar shi ma an masa sihiri ne a jikinsa. Duk waɗannan abubuwan suna da kyau mutum ya san su, a arab ne, alamu ne na cewa aljani zai iya shafar mutum ko yana shafarsa kuma ya zo ya jefa shi a cikin musiba. Yanzu nan yau ina nan gida, ina bayan asubahi, wani ya bugo min waya daga Lagos, babban mutum ne, ya ce malam ni ina da damuwa. Na ce me faru? Ce wallahi neman wayan ka ne, na daɗe na shekara ina nema. Ya ce wallahi malam tun wata rana da Allah ya jarrabe ni, na dawo daga ofis kudu sai na zo na mafarkin wani kuturu mara kyan gani. Kuturun nan ya biyo ni da gudu zai kama ni, ina gudu, ya ce kawai sai na ga an biyo shi da dutse, an zabga masa dutsen nan ya baje. Sai na farka cikin tsoro. Ya ce wallahi malam yau shekara kusan 9 kuturin nan bai daina bina ba. Kuma wallahi malam da na ɗaga hannu na ce ya Allah ka tsare ni da sharrin wannan kuturun kaza, a mafarki ba. Ya ce a fili idan zai, ya ce wallahi sai kama rashin lafiya da zazzaɓi. Ya ce duk addu'a zan yi, Amma in dai na tuno wannan kuturin na ce zan yi addu'a Allah raba ni shi, to kaza. Yace kuma wallahi malam, tun wannan shekara 9, ya ce Allah ya bani damar baki, wallahi duk harkar da na zo zan kama, ina ta samun businesses da yawa da kwangila da waye. Yace wallahi in na yi na gama sai zama min asara. Haka nake ta yi dai cikin rufin asiri, ba wai dan ina ji. Yace yanzu haka ina da harka ta kai guda uku, alherin da zan samu ya isa, amma na yi calculation na duba kunan da na shiga na yi wannan abun, wallahi sai hasara ta biyo min baya. Yara na za su amfana, abokanan harka za su amfana, amma ni sai an kawo min asara ko ta yaya. To kaga wannan sihiri ne aka yi masa, abokanan kasuwancinsa ko abokanan mu'amalar su kai mai sihiri. Wannan wani babi ne gaskiya mai zaman kansa, nasu in yi bayani akan sihirce-sihirce da abubuwan su, to babu lokaci gaskiya, sai dai wani lokaci in Allah ya samu. So wannan yadda zaka yi, ka yawaita karanta suratul baqara, ka yawaita zama da alwala, kuma ka yawaita karanta qul a'udhu birabbil falaq da nas, ka zo ka samu liman ya baka ayatul ruqiyya ka rinka karantawa gaskiya. Allah ya gane da mu.
Malam, wannan takardar ita ma tana da alaƙa da kamar musu ɗin ne. Ita ma ta ce ta ɗauki malamai, tana ta ƙoƙarin karanta Ƙur'ani, amma saboda namijin dare da yake damunta sai ta kasa, kuma abin yana mata bakin ciki, bata iya karatun Ƙur'ani ba. Ta ɗauki malamai daban-daban daban, amma ta kasa koyon yadda bakin Ƙur'ani yake. To tana so a taimaka mata da addu'a.
Na manta, mutum yakan ce ai ina yin addu'a, na yi ayatul kursi kullum na addu'a. Ba yin addu'ar ba ne, wataƙila ba daidai kake yi ba. Yanzu mutum ne zai zo kwanta bacci yana gadara yana kul wallahu kafa uku, falaki da nasu kafa uku da waye da sauransu, amma ya yake? Wala la wala la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, wala la wala la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, wala a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Haka ba kake kullun ka shafa ka tofa, wannan ai ba karatu kai ba, wasa kake yi. Sai ka shekara 10 kana yi Allah bai karɓa ba. A nitsa ake so a yi. Wani kuma ya kwanta yana yin addu'ar, rabi bacci ya tafi da shi, bai ba. Zama za ka yi dirshan akar makalla, ka zauna dirshan ka karanta dalla dalla, ka tofa ka shafa. Ai tun da ka ji annabi ya ce a karanta falaki da nasi da kulhuwa da ayatul kursi in za a kwanta bacci, kai ka san wannan surorin suna da tasiri a rayuwar dan adam da kare ka da baka bacci mai kyau. Yanzu ayatul kursi cewa aka duk wanda ya karanta ta idan zai kwanta, dan gadi za a turo masa na musamman mala'ika ya tsaya a kansa hatta yusbi, har sai ya ji asubai. Amma ba ma iya yi. Da WhatsApp muke bacci malam. Da WhatsApp, kana WhatsApp kana kallo, part wayan ta faɗi, shine ƙarshen abin da ka gani. In mutuwa ta zo ma a haka za ku haɗu a kabari da wayar watakila. Ko watakila ka gama kallon wani foto, wani bidiyo na tsiraici, ko ka karanta wata ƙarya, ko ka yi posting wani ƙarya, shine abu na ƙarshe da ka yi. Nawa ne in mutu ya mutu sai a ce a kaga abin da ya posting last, kuma sai Allah ya tambaye ka akai. Wannan kenan. Ana samun matsalar namijin dare a wurin mace, tabbas aljani ne namijin dare. Kamar yadda namiji yake zuwa ya zakke da mace ganta yana son ta bi ta yana barna ko yana raping ɗinta, haka aljanu suke raping ɗin mata. Wannan haka yake a littafi a rubuce. Suna iya raping ɗin marasa aure, suna iya raping ɗin masu aure. Akwai wanda zai haramta mata mijinta, akwai wanda zai hana ta aure. Zuwa suke sai su cire musu sha'awar mijin gabaki ɗaya. Tun macen da kaga mijinta yana neman ta tana kinsa, tana kinsa, ba ta so, ba ta so, aljani take tare da shi. Saboda aljanin zai je biya mata bukatarta kuma da ƙarfi. Ko kwanan nan dab da zan taho, ranar da zan taho, kawa shi gari zan taho, wata mata ta zo daga wani gari ta taho, ta ce wallahi malam a fili nake ganin sa malam, a fili. Ta ce malam na yi aure, auren ya mutu, na yi aure, auren ya mutu. Ta ce wallahi a fili zan ga alamar mutum gashi nan ya zo malam da ƙarfi zai danne ni in ta ihu ba a jina. To namijin da yakan auri mace, in ka ga mace ta ƙi auruwa, da an yi mata magana aure kuka ta yi ta faɗa ba ta so, ko wancan ya zo ta kora, wancan ya zo ta kora, ko da an zo an fara nema sai abin ya lalace, da an fara nema sai abin ya lalace, ku kai ta a bincike ta. Ka san abin da aljanun suke yi? Irin wannan da an zo an fara nema sai abin ya lalace, da mutum ya zo za a ganta yarinya iya cika da tarbiyya da mutuncinta, amma ta samu matsala wannan aljanin yana tahowa zai zo gidansu sai gaban sai rinka faɗuwa. Ya za a yi zo? Yana tunanin zai zo, zai zo, da ya shirya zai zo sai gaban sai faɗi. Wani kuma da ya shirya zai zo sai haɗari, da ya shirya zai zo sai wani mugun ciwon kai ya kama shi. Wani kuma an bashi ya zo Yana zuwa wallahi malam duk kwalliyar da ta yi malam sai ganta kamar dodo. Akwai wanda ya ce ina zuwa sai in ji tana warin kyankyaso, wari yadda ka san masai aka buɗe, amma ita bata sani ba. Wannan yana iya yi wa mata aure, mutum sai ya ji matarsa tana wari, ta yi kwalliya, ta yi ado, in ta zo wurin sai ya ji tana wari. Wallahi malam duk sharrin aljanu ne. Wato shi yasa muke cewa ku kulla matan ku su kulla alaka da zuwa makarantar islamiyya. Duk wannan abin sai an karanta an musu bayani. Za ku yi ta kashe kuɗi, ku yi ta wahala, ku yi ta fama. Yanzu wani daga Malaysia ya bugo mu waya yake cewa iyalinsa, ita iyalin ta bugo take cewa yau shekarar su sama da 7 sun haifi 'ya'ya kaza. Ta ce wallahi bata taɓa jin daɗin alaƙar auratayya da shi ba. Ta ce wallahi da ka san azara itace na taɓa. Ta ce ba ta da sha'awa kwata-kwata. Ta haƙura ne kawai a matsayin dai kawai sunna ce ta aure, amma ita bata san ma mai abin na aure ba. Ta ce amma wallahi da daddaren nan za ta ga shaiɗanin nan ya zo mata. To malam sharrin aljanu shi yasa annabi ya ce minal jinnati wan nasi, ku rinka karanta falaki da nasi. To wannan mata da zai yi a ce kin ta ƙoƙarin ki koyi karatun Qur'ani kin gagar ba, in Allah ya sa an gama karatu ko an ki zo makaranta ki samu Imam, insha Allah za ki koya. Ki zo za a koya miki karatun dai Qur'ani, insha Allah za a koya miki. Amma ki rinka saka suratul baqara a gidanki, ki samu waya ki rinka sa suratul baqara. Duk wanda yake karanta baqara insha Allah aljani bai zai zauna a jikin shi ba. Wannan annabi ne ya faɗa kai tsaye. In dai mutum yana da matsala aljan ko irin wannan aljani namiji da zai auri mutum, akwai aljana ma mace, za a ga mutum ya ƙi aure shekara wajen 40 da wani abu har yanzu tukunna bai aure ba. Yana da aljanarsa da ya aura suna haɗuwa da daddare wallahi. Kuma wallahi malam in ba an yi da gaske ba har ya mutu ba zai auren ba, kwata kwata bai da sha'awar ya auren. Za ka ɗauka bai da lafiya ne, lafiyarsa kalau, amma ya samu mushkila ne. Ko kuma duk matar da ya aura ya kora, duk matar da ya aura ya kora, duk wannan matsalolin ne. Sau na ba da shawara wannan ɗaliba ta zo makaranta a haɗa ta da malamai da za su mata karatu dalla dalla, za ta koya. Sannan ki yawaita waɗannan karatu, kuma ki zo malam a samu ayatul ruqiyya ɗin nan sai a buga a photocopy a ba su insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah. Sai mai tambaya na gaba ce, assalamu alaikum malam, tambaya na kamar haka. Ni ina nan Jimeta, ba na zuwa ƙauye gaida iyayena sai bayan shekara biyar biyar. Shin malam hakan ya nuna ina da laifi kenan?
Ai ƙwarai kuwa, tab ai mujrimi ne kai cikakke ai. Shekara 5 ubanka yana raye, uwarka tana raye, sai shekara 5 zaka je? Kana da garantin za ka ƙara kaiwa shekara 5? Yanzu su kai shekarar ka nawa a cikin mahaifiyarka? Shekara nawa tana wahala a kanka? Kai yarinta ta gama wahala, firamare ta gama wahala, sakandare ta gama wahala, ka shiga jami'a ko kai sana'a kai kaza. Yanzu ka iya iyayenka suna raye sai shekara 5 ka je? Wallahi ka tuba. Ba zan ɗaga maka ƙafa ba ko misƙal zarratin akan wannan fatawar. Ka maza maza ka je ka haɗa abin arziki ka kai musu kai tuba, ka musu ɗinki, ka sai musu abubuwa na alheri, ka je ka tuba. Don wallahi idan ka mutu a cikin wannan yanayin Allah sai Allah ya tuhume ka. Uwa da uba. Yanzu aka yi shekara 5 baka je gaban iyayenka ba? Yanzu kamar kai ne fa 'ya'yanka da ka haifa fa ku rabu da su kuna ƙasa guda, ɗan kai shekara 5 bai zo ganka ba ka dawo ba? Haba malam, mu je maza ka tuba fa wannan satin ka tafi.
Wanda ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, shin bai kamata kenan mu karɓi wannan intervention na CBN ba? Me kuma mafita?
Ni ba zan iya yin tafsili da bayani a kai ba, saboda na san akwai ƙoƙari da ake ta yi a bayan ƙasa, sannan kuma kala-kala ne gaskiya. Ba zan iya ba da fatawa kai tsaye in ce kar ka karɓa ko ka karɓa ba, sai dai in ka yi specifying ga yadda yake da tsarinsa, sai ka tambayi malamai sai su gaya ma wannan ya halatta karɓa ko bai halatta karɓa ba. Na'am.
Ce wannan ya ce assalamu alaikum malam, ni ma'aikaci ne amma an mun transfer misali daga Abuja zuwa Kaduna. Malam, shin sallata ƙasar zan ci gaba da yi har na koma sakamakon haka ɗin ko a'a zan cika sallah ne?
Shi magana wannan interventions ɗin kala-kala ne. Ba na so ne magana akan abin da ina da rubutu akai ban karanta shi ba gaskiya. Kala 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 ne sauransu. Akwai wanda ba riban ba ne a ciki. Akwai wanda kamar misalin za su bayar sai su ce bankuna su je su baku, to akwai kuɗin services da ake faɗa. Yanzu misalin mutum ya zo ya kawo maka kuɗi daga Kano, Ya kawo maka ₦50,000, sai ya ce gaskiya ba zai kawo maka a banza ba, sai ka bashi 5,000 saboda ya yi kuɗin mota, ya bar aikinsa, ya yi kaza. Sai ka ɗauki 5,000 ka bashi. Kaga ba riba ba ne. Akwai kuɗin da gwamnati za ta iya bayarwa ta ce ta wakilta ma'aikata ka za ta raba mutane. Ita kuma ma'aikatan nan za ta yi a kwamfuta, za ta buga takardu, za ta yi wahala, za ta yi kaza, za ta yi kaza. So ba laifi ba ne idan ta ɗora wani abu na charges na wahalhalun da ta yi akan abin da ta baka, in ka zo biya ka biya ta da wannan saboda kuɗin wahala ne, ko kuma a rage. An baka 50,000, a ce an baka 47,000, an cire 3,000 saboda me? Wahalar suka yi. Kamar yanzu katin waya da mutum zai siya, ka miƙa ka sai kati na 1,000, sai ga an turo maka 950 ko 970, an cire 30. Ba riba ba ne ai. Wahalar da suka yi maka yanzu inda watakila zuwa za ka yi sai ka ƙona mai ka je ka siyo a can, ko sai ka sha wahala ka kankare kati, ko sai ka tura wani, ko sai ka wasting ɗin kaza ɗinka, energy ɗinka. To wannan hidimar da suka yi maka, su ma sun siyo su sayar su ɗora riba. Wannan kuɗin da suka ɗora maka ai ba riba ba ne, kuɗi ne na wahalar da suka yi. Ina fatan kuna fahimta, kun gane wannan? To yana da kyau duk idan an samu wani intervention din sai a samu malamai a musu bayani ga yadda abin yake. Akwai wanda ƙararren interest ne suke cewa to kar ka karɓa, akwai wanda kuma za a ce ma kuɗin kaza ne. To amma duk da haka dai ana ta ƙoƙarin insha Allah ta'ala a samar da gyara ta yadda mu ma musulmi za mu ci moriyar wannan interventions ɗin da ake bayarwa da sauransu. Kamar irin Mortgage Bank, ba suna ba mutane gidaje ba? Duk yawancin musulmi arewa ba su amfanuwa, ba sa fa'idantuwa, saboda idan ka je gidan za ka karɓe shi sai a ɗora maka kuɗi tsugugu na ruwa, to sai ka haƙura. Su kuma waɗancan duk su suke cin moriyar abin, kuma duk 'yan ƙasa ne mu gaba ɗaya, wanda ya kamata a samu mana da tsarin da mu ma za mu yi benefiting, mu ƙaru, tun da ƙasar mu ne, dukiyar mu ce. Yanzu duk wannan ba a yi magana ba, amma an yi wancan maganar shari'a, wani yana zagin mutane. Allah gyara mana halin.
Sai mai ƙasar
Ban amsa ta me ya ce?
Ya an mai transfer daga Abuja misali zuwa Kaduna. To ya zai yi, zai ci gaba da yin ƙasar ne ko zai cika sallar shi?
A ina ɗin? A ina?
Ya ce an mai transfer, da yana Abuja sai aka dawo da shi Kaduna.
To a ina zai yi ƙasar, a Abuja ko Kaduna?
Eh, ina ga a Kaduna kenan ko yake magana tun da
Inda ya koma ki.
Ya ci gaba da yin ƙasaru a Kaduna?
nan ne a nan eh, ko zai cika sallah eh.
To ya zama ɗan Kaduna. Duk wanda yake ma'aikaci ne a gari ya zama ɗan garin. Yanzu kana Abuja kana aiki, sai ka zo Yola za ka yi zaman hutun Kirsimeti kwana 3, sai ka yi ta ƙasarunka, duk da a Yola aka haife ka. Abinda shari'a take dubawa, ina ne ka fi zama, ina ne zaman ka fi daɗewa, to cika sallah za ka yi. Ɗalibin da ya taho daga Kano ya zo na University Futi yana karatu, kaga shi ya zama ɗan Yola, ba zai ta ƙasar a nan ba. Amma in ya koma Kano hutu zai kwana ɗaya kwana biyu, a bisa ra'ayin wanda suka ce a kwana 3 kawai banda kwana 4, ƙasar zai yi. Ina fatan kuna fahimta. To wannan shine, wallahu alam. Matsayar shine wani za a turo shi ya barna, ko da shi zai rasa ransa, ya riga ya sai da ran dama. In ya riga ya kashe muku shi ya gama da ku, dama shi yake so a kashe, to an gama. Haka mutumin nan ya zo ya same shi, ɗinka masa bindiga yana cikin sujjada. Kawai sai dai aka ji salatin malam. Ya yi ƙoƙarin ya yunkura ya daɗa tashi sujjadan nan sai ya faɗi. Akwai wani yaro shi kuma a bayansa, ko ta kowa ya zai tare shi ne ko me zai taimaka masa, shi ma ya ɗirka masa bindiga, shi ma take mutu ne. So yana cikin sallah ya mutu malam da yana karanta sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi. Mun zo Usman bin Affan za mu yi karatu da Sahih Bukhari a hannuna, ina tunawa mun idan sallah za mu fara karatu da asuba. Kurin wani ya zo yake ce mu malam an harbi malam. Na ce wani irin magana wannan? Tuntunin sun harbe shi sun buga sun tafi. Sai gawarsa mu ɗauke shi. Daman da ya mutu ne da aka shigar da shi gida jini. Alhamdulillah muka masa wanka, muka wanke shi. Ba na mantawa wurin da harsashin ya abun nan. Muna masa wanka, na zura hannuna a gurin sai da ya wuce jini. Muka Aka sa masa likkafanin ya jike, aka da sa wani ya jike. Don haka aka ce su Malam Abdulwahab, su sauran malamai, su abin da suka ce a ɗauke shi a kai shi Aminu Kano. Wani likita cikin likitoci Aminu Kano suka ce a kai shi a je a cire harsashi. Aka je aka daɗa cire harsasan. Muna da harsasan a hannu. Haka aka dawo da shi, aka je aka binne shi. Allah ya masa afuwa. Wanda suka yi kuma Allah ya tona asirinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganinsu. Amma mahallin shahid shine kaga da'awar ai bata tsaya ba. An ci gaba da yi. Alhamdulillah, muna kyautata zaton yana cikin rahama. Tun da ya bar duniya ake mana bishara an yi mafarki da shi na alheri. Mu ma muna ta yin mafarki da shi mu gan shi. Har yanzu nan in na kunna waya na ji muryarsa sai gaba na ya faɗi. Har yanzu nan yau shekara nawa. Wallahi da na ji karatunsa sai tsoro ya kama ni, ta jin faɗuwar gaba wallahi. Ina so na saurara amma ko a wannan, ko a irin bidiyo, ko a YouTube, ko a wannan aka sa, da na ga shi ne sai gaba na ya faɗi wallahi. Ina ta addu'an Allah ya bani yadda zan yi in jure abin nan abu saboda abun ba daɗi. Akwai abubuwa da yawa mun yi ta iya ƙoƙari. Gwamnati a yi waye waye kashe shi, waye waye. Akwai lokacin da muka je ma Abuja ma wani yake gaya mana, ai ko yanzu ba ku haƙura ba, har yanzu muna ji ba ku haƙura ba, ba ku haƙura ba. Wallahi wani jami'i haka yake gaya mana. Wai yanzu ba ku haƙura ba. Saboda ba kes ɗinsu ba ne kawai. Allah ya masa afuwa. Allah ya yafe masa, Allah kuma ya tsare dukkan malamai. Ni asali na mutumin Gombe ne. A Gombe ita ce jihata, a garin Kumo a nan aka haife ni. A nan mahaifiyata take a wani ƙauye ana ce da shi Jauro Tukur. Bafulatana ne mai kiwon shanu a cikin ƙauye take asalin mahaifiyata. Mahaifina ɗan Bauchi ne, garin Giya ne. Kasuwanci ya kai shi Gombe ya auri mahaifiyata. Da haka a can suka haɗu aka haife ni. Makaranta ta gabaki ɗaya a can tsakanin Gombe da Bauchi na yi. Amma gaba ɗaya makaranta ta ta gaba da sakandare duk a Kano ne. Kano na rayu. Daga nan na tafi Jami'ar Musulunci ta Madina. Bayan na gama sakandare kenan, na yi karatu a Kulliyatul Hadith wa Dirasat Islamiyya. Na gama 2004, na dawo na shiga postgraduate diploma of education. Na gama, na kuma ɗora masters a Jami'ar Bayero, na karanta tafsiri na Alƙur'ani. Na gama, daga nan kuma ya samu admission Sudan a Jami'atul Omdurman Islamiyya, Omdurman Islamic University. A can na je na yi PhD. Na dawo 2011, na samu aiki a Jami'ar Bayero ina lecturing har zuwa yau ɗin nan. Kuma ina nan dai a nan dai Gadon Ƙayan dai inda Malam Jafar yake gidansa, masallacinsa har yanzu a nan. A nan nake limanci a nan masallacin. Muna fatan mu ma Allah ya ɗauki ranmu a nan. Ba ni da wani wurin da ya fi Usman bin Affan. Duk wani wuri ba Usman bin Affan ba nafila ne. Na tsaya a gurin ba da gudunmuwa ta saboda gudunmuwar da aka bani ta ilimi. A nan na tashi, a nan na farka, a nan na yi ido, a nan na yi wayo. Kuma shi mai wurin ya tafi ya bar mu a wurin. Da haka mun yi alƙawarin riƙe wurin da amana da karantar da mutane da da'awa ila yawmil qiyamati. Sannan ina da iyali kuma ina da 'ya'ya. Sannan kuma ni manomi ne, ina noma ƙwarai da gaske. Sosai fa noman ba na wasa ba. Bil munasaba zan faɗa saboda ɗalibai. Ni a yanzu haka yadda nake ina da gona, nakan je na sunkuya, na yi shuka, na yi dasan shinkafa da kaina. Ina noman gero, ina noman dawa, ina neman masara.
Nakan ɗebi taki da kaina na je na zuba, da na kashin awaki da na dabbobi da na bature. Nakan ɗebi ɗalibai na mu tafi da su don su koyi rayuwa. A yanzu haka a gidana shinkafar da na noma ita nake ci. Ba ni da buƙatar na sayi shinkafa ko na sayi geron da na noma, shi nake koko da shi ake wa yara, shi nake amfani da shi da azumi. Sai dai in ba wani. Ina aiki na na gwamnati kuma ina wannan noma, ina kuma kiwo. A yanzu haka ina da dabbobin da nake kiwatawa. In sun girma sun haihu sun yi, in sayar in biya buƙatata. Wannan ita ce tarbiyyar da aka mana. Ba a ce dan mutum malami ne ya zo yana wa'azi shikenan ya zo yana wa'azi yana jiran ta annabi ba. Ƙwarai da gaske sa muka tsaya muka yi karatun boko nan, muka yi shi da gaske. Yawwa, da gaske yadda kowa ke zuwa ya je boko nan haka muka je muka yi shi. Na samu takarda ta ta PhD tana nan a ajiye, da ita nake yawo nake cin abinci na. In je in tsaya a aji in tara ɗalibai ne lecture, in yi makin ɗin jarabawa, in fitar da result, a biya ni kuɗi na a wata. In ɗauki kuɗi na kuma in je in zuba a gona in noma. Kuma in na ga wani abu na saye da sayarwa na kasuwanci na kan yi da zan samu riba, saboda in kuɓuta da mutunci na da mutuncin da'awata. Ina faɗin wannan saboda ɗaliban ilimi, kar wani ya yadda ya shiga wannan harkar bai tsaya ya gina wa kansa rayuwa ba, saboda za ka zo kana magana biyu. Yauwa, duk lokacin da baka fi ƙarfin abin da za ka ci ba, baka fi ƙarfin abin da za ka sha ba, to kana cikin matsala. Kuma ba wanda ya ce dan kai malami ne kaka je ka nemi sana'a. Wani ya ganni a banki wata rana, "Malam, ashe kuna zuwa?" Na ce, "Arna ne mu, ba za mu zo ba?" Rainin hankali. Wai a banki gani, wai ashe wai tunaninsa ashe ma har muna zuwa banki. Wato kai daman tun da kai ka ce qala Allah qala Rasulullahi, bari ka mutu da talauci ko? Na ce to albashi na zo karɓa. Ka duba wani irin tunani fa.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. A madadin chairman na board of trustee da membobin shi da kuma malaman wannan makarantar da limamai da ɗalibai da kuma mahalarta da suka zo rana na ɗaya da na biyu da yau ɗin nan, muna ma malam Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya insha Allah. Malam sai ya rufe mana da addu'a.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا. فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.